اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan TV na Al'ilmu Hisab TV, muna yi wa kowa fatan alkhairi da kasancewa da wannan lokaci. Insha Allah yau ma gashi mun zo da wani sirri na musamman, wato sirrin basmala. Basmala ma'ana shine Bismillahir rahmanir rahim. A yau sirri na basmala sirri ne wanda ita bismillah ita ma kiranta a cikin lissafin ayoyin Alƙur'ani mai girma, kuma ɗaya daga cikin ginshiƙan sirri na Alƙur'ani mai girma, saboda akwai ayoyi da surori wanda suka inganta cewa akwai sirri mai inganci a cikinsu. To amma dukan wani sirri an ce ya tattara a shi suratul Fatihatul Kitabu ne, sannan ya gangaro zuwa wannan aya ta sama, wato basmala, Bismillahir rahmanir rahim. Shi ko malamai suka ce shi ma sirrin ba na yake ba, wannan digon da yake na bismillah, digon da yake a ba'un shine nan a nan sirrin yake. Duka wani asirin duniya ina tashi daga nan ne. To insha Allah ba mu je zuwa ga wannan, mun tsaya a Bismillahir rahmanir rahim domin kawo sirri na musamman. Shi wannan sirri da muka zo da shi na basmala a yau shine sirri ne nan wanda yake da inganci da kuma a fatan dacewa, kuma mujarrabun ne a bisa waɗanda suke aikata wani aiki na alfasha, tun daga shan taba, caca, zina ko shan giya. Insha Allah wannan sirri a abin da ya ɗauka kenan. Dukan wanda yake wani aiki na alfasha, aiki wanda yake na sabo ne, ana buƙatar mutum ya daina lokaci guda, to insha Allah sai wannan sirrin. To da wannan sirri abin da yake nufi shine ko sata ko sata ko zina ko wani abu dai na alfasha makamancin wannan, to matuƙar aka yi mutum wannan sirri, insha Allah zai kiyaye daga waɗannan abubuwa, kuma ko masu ko namiji, duka wanda aka yi ma, insha Allah zai daina wannan abu. Kamar yadda muka faɗa, sirrin ana yin shi ne ga wanda ma'ana yake shan taba ko yake caca ko zina ko wani abu na aikin da alfasha, wani aiki wanda ya saba ma shari'a addinin musulunci. To mutum insha Allah aka yi wannan sirrin za a sami biyan buƙata matuƙa. To insha Allah da farko dai wannan sirri rubuta shi ake kuma a sha. Za a samu allo sai a rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Za a rubuta Bismillahir rahmanir rahim kafa uku. Idan aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim kafa uku a saman allon, sannan sai a zo sai a rubuta wannan aya take cewa laisa laha min dunillahi kashifatan kashifatun. Insha Allah laisa laha min dunillahi kashifatan. To ita wannan aya ita ma za a rubuta ta ne kafa uku. Idan ka rubuta ta kafa uku, kaga rubutun ka ya tashi kafa shida kenan insha Allah. To idan ka rubuta ta kafa uku ita ma, to sai a zo a ma'ana tare da wannan aya kenan, tare da wannan misali ga kuma hatimi, sai ka zo ka rubuta wannan hatimi, shi ma hatimin ka rubuta shi kafa uku. Kaga Bismillahir rahmanir rahim kafa uku, laysa laha min dunillahi kashifatan kafa uku, sai wannan hatimi shi ma kafa uku. Kaga insha Allah abubuwa uku uku kenan sun haɗu, sirka uku uku sun haɗu. To insha Allah idan aka yi wannan kafa uku, ma'ana da an rubuta kafa uku, to sai a samu ruwa sai a wanke, sai a wanke. Idan aka wanke, ma'ana sai a samu ruwa sai a wanke tare da ruwan zamzam, ma'ana ruwan zamzam.
Za a samu ruwan Zamzam ne sai a wanke wannan rubutun da shi insha Allah, ba wai ruwa haka na rijiya ko dai ruwa wanda muka saba da shi ba. To ma'ana idan aka samu wannan ruwa na Zamzam aka wanke, to shikenan kullum haka za a dinga yi har kusan kwana 3 ko kwana 7, har kusan kwana 3 ko kwana 7. To insha Allah idan aka yi wannan, mutum za a yi mishi zai ringa sha ne ma'ana kwana 3 ko kwana 7. Idan aka yi shi za a ringa ba mutum ina sha kullum da safe kenan, ma'ana ana sa yi ne da safe, mutum ya dinga sha da safe. To insha Allah matuƙar aka yi ma mutum wannan abu zai daina, ma'ana zai daina kowane irin aikin sabo bi iznillahi. Wannan sirrin kuma mujarrabu ne insha Allah, kuma sahihi ne, ma'ana mujarrabu ne kuma sahihi ne, akwai ingancinsa a wurin malamai na wannan hatimi da aka fitar da kuma dai wayannan ayoyi matuƙa, domin an gwada su akan jama'a da yawa kuma an samu biyan buƙata. To insha Allah game da wannan ayi ƙoƙarin dukkan wanda yake da wani dan uwa ko shine kansa yake ganin Allah ya jarabce shi da hakan, ko wani abokinsa, to insha Allah idan ya ƙoƙarin ya masa wannan sirri ya rubuta kamar yadda na faɗa a baya, bismillahi kafa 3, bismillahi kafa 3, sai wannan ayar take cewa a laisa laha min dunillahi kashifatun, ita ma kafa 3, sai wannan hatimi kafa 3. To aka rubuta mutum yana sha kullum da safe, ma'ana kafin ya ci komai, to kaga za a yi shi adadin kwana 3 ko adadin kwana 7 da mutum ya ga zai iya insha Allah, da kuma yanayin a son kusanci ga Allah da kuma neman biyan buƙata matuƙa, ya danganta ga mutum yadda zai iya, amma dai ƙa'idan shi za ka iya wata kwana 3 ne ko kwana 7. To insha Allah idan mutum ya yi wannan, to yarda Ubangiji mutum ko me yake na alfasha ko shan taba ko shan giya ko dukkan wani nau'in kayan maye ko duka a taƙaicen nau'in wani aiki na alfasha wanda yake mutum yana yi. To sai dai insha Allah kuma wasu jama'a su suke saka kansu, saboda akwai dan tambihi da zan yi anan. Akwai ayyukan alfasha da jama'a da yawa suke wanda yana faruwa ne bisa menene, bisa goyon bayan su ta wani lokacin, saboda Allah subhanahu wataala ya kawo aya alqur'ani mai girma wanda yake mana cewa idan ka kiyaye sallah to za ta hana kai wasu ayyuka na alfasha. Saboda haka ma iya cewa ta kace dukkan wani wanda yana aikin alfasha bai daina ba, to ma'ana haka yana nufin kenan kamar a sallarsa ina yin tabbata inganta da ake so ba, amma har zai yi ta natsa ta inganta ya cika farillai da sunoni da mustahabai, to insha Allahu irin waɗannan abubuwan ba su faru tsakanin shi da wancan ayyukan ba. To saboda haka ita wannan ta yi wannan tana nan a cikin suratul Rum, inna salatan anil fashai wal munkar wal zikra akbar. To insha Allah lalle sallah tana hani daga aikin alfasha da kuma mummuna. To insha Allah kaga Allah mai girma shi wannan magana, to saboda haka sai a yi ƙoƙarin a kiyaye insha Allah, domin shine sirri mafi inganci, kiyaye waɗancan dokoki na Allah. Sannan sai wannan shi ma saboda kaddara ta Allah ta yi wa mutum hankalin ya je ko kuma makamantan su dai, to insha Allah inda aka yi mai wannan sirri to zai koma da dukkan wasu halaye na alkhairi kuma ya bar aikin sabo da yarda Ubangiji insha Allah. Har kullum dai kun saurari wannan ne daga channel ɗin Al-Ilm Hisab TV.
Daga ni almajirin kuma Salim Sawi, Allah mana jagoranci a dukkan lauran. Masu neman ƙarin bayani za su yi magana a number waya 091 69 02 09 15. Insha Allah za a yi kira kuma ya magana ta WhatsApp.
Kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi da kasancewa tare da mu a wannan gida. Har kullum muna ƙara kira gare ku da roƙo da ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana alama ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shiri namu da zarar mun ɗora, domin ta haka ne gidan zai inganta kuma ya bunƙasa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.